Assalamu alaikum jama'a, za mu ci gaba da karatunmu. Yau za mu ɗauka karatunmu daga kan hyperlink. Wannan hyperlink me yake nufi? Abin da ake nufi da hyperlink shine watan maɗaurin wani peji zuwa wani peji. Wata idan kana aiki akan wani peji ko kuma kana karatu wani lokacin akan intanet, za ka cewa kana cikin karatu sai aka ce ma ka je ka yi clicking akan wani link wanda zai kai ka wani peji wanda za ka buƙaci duk abin da kake buƙata. Misali yanzu ina so wannan pejin da na yi ɗan kaɗan ɗin nan da rubuta, ina son ya dinga linking da wani peji da nake da shi akan kwamfuta ta ko kuma wanda na ɗora kan intanet. To idan kaman kana so ka haɗa wannan pejin ya dinga ya linking, wato ya samu mahaɗi da wani peji da ka yi a can baya wanda mutum zai je koma ya karanta, to wato shine hyperlink. Za mu ga kamar duniya ne aka haɗa shi da ɗan sarƙa haka, wato yana nufin create a link. Za ga mun an rubuta "create a link to a web page or picture or an email or a program", watan ya haɗa ka da wani peji da yake kan internet ko kuma wani hoto da ka ajiye akan internet ko kuma akan kwamfuta ɗinka. To wannan aiki ne mai sauƙi. Idan muka yi clicking akan hyperlink ɗin nan, zai kamo wannan ya ce "look in", watan a ina wannan document da kake nema. Misali a ce wannan aikin da na ina so linking ɗin shi da wani document da na ajiye a cikin kwamfuta ɗina, kuma sunan document ɗin review. To ni na san inda yake, na san cewa look in a cikin ina zan nema, a cikin desktop yake, akan desktop. To idan na nema, za ga na yi scrolling ƙasa, ga review nan. Sai in ce to in yi linking ɗin wannan page da nake da wannan review ɗin. Idan na ce OK, shikenan. Kaga a nan wannan wanda ya ba mu mai kala ya ce a cikin hard drive ɗinka, kai user da kake amfani, sunanka Umar Shu'aibu, sannan kuma a ina? Akan desktop. Wani document? Wannan mai suna review wanda aka yi shi a MS Word. Wannan doc x ɗin yana nufin file ne na MS Word. To misali yanzu ina so, kamar na yi karatu, mai karatu ya zo ya karatu, aka ce to ya clicking kan wannan. Kaga ya ce ma click, control and click. Idan na danna control ina na kan keyboard, zai koma hannu. Wannan hannun da na yi clicking, kaga zai ce mun "Do you want to continue? Hyperlink can be harmful to your computer and data." Duk zai baka wannan warning din. "Do you want to continue?" Eh, kana so ka ci gaba? Eh, sai ka ce eh, yes. Ka gani ya buɗe mun wannan pejin wanda review of related literature and studies. Kuma kan ga duk shine wannan. Wataƙila na mantuwa ne na so in ɗan karanta in duba wani abu, ko kuma na aje pejin nan ne, wannan pejin na farko na aje shi akan internet. So duk wanda yake karanta, dama na ɗora shi ma wancan pejin na review ɗin akan internet. To duk lokacin da aka je wannan link ɗin aka yi clicking, zai kai ka wannan pejin, za ka iya karanta, kuma za ka iya back ka koma ka dawo pejin da kake aiki. Shine wannan abin da hyperlink ke. Shi kuma bookmark ɗin nan da muke gani, wannan bookmark shi kuma kowanne kamar wannan link ɗin da ka yi yanzu, ka ba shi suna. Misali in ce sunansa review, ce review, shikenan. Sai in ce ba add, in yi adding ɗin shi, na adding ɗin shi. Watan ko da yaushe in na zo neman link ɗina, ina da link mai suna bookmark. Nan cross reference shi kuma wannan yawanci an fi amfani da shi inda masu amfani da rubutu kamar reference type, wanda ya by bookmark kake so ka nema reference ɗinka ta inda za ka nemo wannan pejin da kake aiki ta footnote. Duk wannan abubuwa ne wanda in kana rubutu, kana yin littattafai kake buƙata, kuma duk abubuwa ne wanda ake bukatan su akan internet in kana so ka amfani. Amma mafi muhimmanci da muke so mu tattauna nan shine dama wannan hyperlink, kuma mun ga yadda aka yi. Karatu na gaba kuma za mu ga yadda ake amfani da header and footer da kuma page numbering, insha Allah rabbi.